Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Yau kuma ga mu a cikin babban taro wanda Markazu Ihya Lugal Arabiyya wa Saqafal Islamiyya ta shirya domin bita ga limamai, manya-manyan limamai na garuruwa a cikin Kano da kewaye da kuma masu da'awa, wanda ta shirya su domin gabatarwar watan azumin Ramadana. Yanzu haka ana cikin gabatar da wannan abubuwa wanda za ta yi wa mutane 200 bita kuma ta ba su certificate. Ku biyo mu cikin wannan ɗakin taro na Jami'ar Maitama Sule domin ku ga yadda za ta wakana.
Sa'ad ibn Mu'ad ya haɗu da Sa'ad ibn ainihin wa Anas ibn Nadar, ya ce ina zai je? Ya ce aljannat aljanna, ma'ana ya ce aljanna aljanna ga ta can a dutsen Uhud, yana jiyo kamshin aljanna. Lokacin da Allah ya jarabci muminai da yawa, wasu suna neman hanyar tserewa, amma shi Anas ibn Nadar saboda ya yi alkawarin zai nuna wa Allah da manzansa bajinta da kuma ya yaƙi iya yaƙi, ko dai ya samu shahada ko kuma imman nasr wa imman shahada, fakilahuma hasana, dukkaninsu hasana ne. To don haka Anas ibn Nadar ya tafi kai tsaye ya yi ta yaƙi har sai da shi ma ya samu wannan shahada ɗin. To wasu malaman tafsirin suka ce yana daga cikin wanda faminhum man qada nahbahu, ma'ana wanda ajali ya riske shi ya samu shahada. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin ya tabbatar mana sun yi alkawari kuma sun cika. Shine ya ce faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ba su canza wannan alkawari suka ɗauka ba, ma'ana sun tabbatar da alkawarinsu tsakaninsu da Allah maɗaukakin sarki, sun yi gaskiya tare da Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa da ire-irensu irin su Ka'abu Allah yake nuna mana mai kwaikwayo da su: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya, irin wanda suke ɗaukan alkawari kuma su cika wa Allah maɗaukakin sarki. Bayan nan za mu ga Allah maɗaukakin sarki a dai Ahzab nan sai Allah ya biyo bayan da ka iya cewa nata'ij ne ko thamara ce ta dukkanin wani mai da'awa da zai siffantu da wannan sifa ta yin alkawari da gaskiya ga Allah maɗaukakin sarki. Ya zan yi alkawari da gaskiya? Ta yadda in ce matuƙar abin da zan faɗa wa al'umma akan mimbari ko a wajen karatu ko a ina ne, ba zan faɗa ba in ba gaskiya ba. Wani abin mai bayarwa ba zai canza ni ba, wata siyasa mai siyasa ba za ta canza ni ba, wani abin duniya ba zai canza ni ba. Wannan shine cikakken koyi da irin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gabatar. Idan kuwa mun yi haka, Alƙur'ani a bayyane yake saƙonsa. Allah ya ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. Allah fa yana yin haka ne ya jarabci muminai, liyajzi as-sadiqina bi sidqihim, domin ya sakan yawa masu gaskiya da gaskiyarsu, ya kuma azabtar da munafikai in ya so ko kuma ya gafarta musu. To sai an bato idan mun samu gaskiya a cikin da'awarmu, yaya al'amarin zai kasance? Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitab min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtulun wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Dukkan waɗannan samara ce, nata'ij ne da in dai an samu as-sidqu ma'a Allah na mai da'awa, to wallahi cikin da'awarka, cikin harkokinka za ka samu nasara, kamar yadda ya buɗewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ba su taɓa zaton za su samu nasara a inda yawa ba ne ko karanci lokacin da aka yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab. To lalle muna buƙatuwa ga wannan sifa ta biyu, as-sidqu ma'a Allahi tabaraka wa ta'ala. Sifa ta uku, at-ta'assi bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wani mai da'awa wajibinsa ne ya zama babban abun koyinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah maɗaukakin sarki shine ya sanya shi a matsayin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin mu gabaki ɗaya. Hoton da'awarka a matsayinka na mai da'awa, duk abin da za ka aikata wallahi akwai sample ɗinsa a cikin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai kuma muna buƙatuwar Annabi ya zamo mana abun koyi, da'awarsa ta zamo ita ce za mu sanya ta a gabanmu, in dai kwa za mu hakan, to wallahi lan nuhzam abadan, ba za a taɓa cin mu da yaƙi ba in dai za mu ɗauko irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa suka tabbatu akai, kuma su ma suka je suka yaɗa wannan addinin musuluncin. Na'am, a matsayin mu na musulmai kuma na 'yan uwa masu karantar da al'umma, ba mu taƙaitu da da'awar Annabi a matsayin cewa da'awa ce qasiratun fil masajidi ba, ma'ana mu taƙaice ta a iya masallaci. Na'am, mu zo mu khutuba, mu zo mu tafsir, mu zo mu darasi, shikenan fa hasb. Amma abin da ya shafi al'umma fil mujtama ba ruwan mu da ita. Kaga ba mu samu kyakkyawan abun koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu ɗauko mu kwaikwayi irin yadda ya kamata masallatanmu su kasance. Masallacin Annabi i'lam ne, ma'ana media ne. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kotu ne. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam waje ne na fita yaƙi, a harrada mumine a fita yaƙi. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam waje ne na baje kolin kasafin yaya za a yi da zakka, in ka so ka ce masa abin da ya shafi tattalin arziki a yau. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattaro dukkanin majalat na rayuwa ta ɗan adam da muke gani a yau. A siyasa haddith wala haraj, komai ana tattaunawa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa a yau muka takaita masallatanmu da wa'azi da hutuba da tafsiri kadai a ciki? Shin mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shakka babu akwai tasgaro wajen fahimtar mu da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awarsa da'awa ce wacce take wato akwai shimuliya, gamewa ga baki ɗaya. Kada mu taƙaitu fahimtar a wani ɓangare, wancan kuma wanda ake cimma da yaƙi a yau gashi nan muna gani, sai dai mu dafa kai ba za mu iya cewa komai ba saboda mun bar asali. Idan da mun ɗauko asalin yadda yake a musulunci, da ba a kai mu kar inda aka kai ba. Ɓangaren i'lam, ɓangaren midiya, da ba mu kuka da wannan ba. Ɓangaren abin da ya shafi kotu, da ba mu kuka ba. Ɓangaren siyasa, da ba mu kuka ba. Ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arziki, ɓangarori da dama wallahi musulunci ya yi maganin su, saboda musulunci shari'a ce da rayuwa, addini wal haya abu ne guda ɗaya. Ko yaya ka ɓalgace su suka rabu, to ka shigo da secularism, ilmaniyanci ko almaniyanci, wanda kuma ba a san shi a cikin addinin musulunci ba. Wannan ita ma wata makala ce guda wanda na ɗan taɓa kanta a dunkule domin mu wuce a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyi mu gabaki ɗaya. Wannan ya kamata mai muraja'arsa ya zamo mana abun koyi. Siffa ta huɗu da ya kamata kowannen mu a matsayin mu na masu isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki mu siffanta da shi, al'ilm. Larabawa suna cewa faqidu shay la yu'ti, ya wanda ba shi da abu mai zai iya bayarwa? Duk abu wanda ba shi da shi kuma ya ce zai bayar, to zai molanka kuwa. Za a zamo ma'ana maimakon ka bayar sai ya zamo barna kake bayarwa. Dukkanin wanda ya ce zai magana ba tare da ilimi ba, ya hadimu wala yabni, zai dinga rushewa ne, ba fa zai zo ya dinga gini ba ne. Sannan kuma yufsid wala yuslih, a koda yaushe barna zai dinga kawowa, ba zai kawo gyara ba. To me ake buƙata? Abin da ake buƙata, an tabni, ka gina al'umma, sannan ka kawo islahi, gyara a cikin al'umma. Akwai bambanci tsakanin mutum a karan kansa zai iya zama salih, ma'ana salihi ne, amma walam yakun muslihan. Akwai bambanci tsakanin hada salihun wa hada muslih. Wannan nagartacce ne a karan kansa, amma walam yakun muslihan, bai zamo mai gyara, mai iya gyara wani ba. Ina fata mun fahimta. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Bai ce ajar salihin ba, saboda muslihin a koda yaushe sun fi salihin. A karan kanka kai salihi ne, amma fa wannan da'awar da baka ɗauka ka isar wa al'umma ba, za ka zamo abin zargi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya labarta mana kissa ta Ainihin wato Banu Isra'il yawmas sabt, wanda ba wannan babin muke ba. Dole ne kai magana, yin magana ka kuma ba za ta yi tasiri ba, dole sai da ilimi. In kai kwa magana babu ilimi, to za ka zamo ƙarƙashin waliyan shaidan, wanda Allah yake zargin su a kullum a cikin Alƙur'ani: inna ja'alna shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha wallahu la ya'muru bil fahsha قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين zuwa ƙarshen aya. Ma'ana, matuƙar idan za ka zamo ba za ka yi ilimi ka san me Allah ya ce sannan ka isar ba, Hausa suka ce sai ka zamo kamar kendir, kai kana ƙonewa, kai kuma baka zuwa ka daɗo. Sannan daga ƙarshe za a sanya maka rigar girma, kai kuma ba za ka so ka ce baka ce wani abu cikin wata ƙadiyya ba, kai kuma baka karanta ba. To ƙarshe sai a faɗi ba nauyi, kuma ƙarshe Allah ya kama ka tun a nan duniya gabanin aje lahira. Abin da ya sa ka zama auliya shaitan ne. Inna ja'alna shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Dukkanin wanda bai imani ba ko kuma yayi imani amma ya ƙi barin ya faɗa abin da bai sani ba sai ya faɗa, to ya zama auliya shaitan da dalilin wannan ayar. Saboda wa idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wani aikin barna, qalu wajadna alaiha aba'ana, su ce mun samu iyayenmu haka suke aikatawa, kuma wallahu amarana biha. Babban illa kenan, Allah ne ya umarce mu da mu aikata haka. Kuma har abada inna Allah la ya'muru bil fahsha, qul amara rabbi bil qist. Kai da ƙarshe ma da Allah dan ya fito mana abin clearly, baro baro, a gaba kaɗan bayan wannan ya lissafo wasu manya-manyan zunubai, sai ya rufe da wannan kishiyar ilimi wanda shine jahilci, ka jingina wa Allah madaukakin sarki. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Bayan ya lissafo waɗancan manya-manyan kaba'ir, sai tabyilin ayar ya rufe ta da cewa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ka jingina wa Allah abin da baka sani ba, musamman abin da ke fuskanto mu na Ramadan na tafsiri. Masha Allahu, abu ne mai kyau kowa ya tafsirin Alqur'ani, ko in ce ɗaliban ilimi su tafsirin Alqur'ani. Amma fa mu sani, da yawa daga cikin sahabbai sun iya tafsirin, sun san shi, amma ba sa yi. Da yawa daga cikin magabata sun sani, sun iya, ba sa yi. Mai yasa? Ihjami, kamewa. Saboda kai kana magana ne da sunan wato abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi kake so ka isar da shi. Yana da hatsari ƙwarai da gaske ya zamo mu dinga faɗin abu ba tare da mun san hakikanin wannan abin da Allah maɗaukakin sarki ya kunsa ba. Yayin da muke wannan darbe, wannan gwadabe, to ilimi fa yanzu muka fara shi. Ba da zarar an baka wani title ka zamo an baka wata dal ta maka nauyi shikenan kuma ta hana ka neman ilimi ba. Bal wannan dan ɓaci yanzu aka fara neman ilimi. Shi yasa suke cewa tun daga zanin goyo har zuwa kabari haka ake neman ilimi. Don haka yan uwana ɗalibai, mu zage dantse wajen siffantuwa da neman ilimi, kada mu gaza. Siffa ce mai girma ƙwarai da gaske. Siffa ta biyar, arrifku, ma'ana tausasawa. Ka bi a sannu da waɗanda suke almad'uwi, waɗanda kake isar musu da wannan sako naka. In dai mai da'awa ya zamo mai kakkausar mu'amala, mai ƙeƙasasshiyar zuciya, wallahi babu inda da'awarta za ta je. Kuma ka bi tarihi ka gani, dukkanin wani, ko a cikin malaman hadisi, ko a cikin tafsiri, ko a cikin fikihu, ko makamantan haka, duk wanda zai siffantu da siffa ta kishiyar rifq, to za ka same shi da awarsa ko iliminsa ba kamar waɗanda suka siffantu da siffar da Allah ya ce annabinsa ya siffantu da ita ba. Allah ya umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ali Imran: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ma'ana, Allah madaukakin sarki a wannan ayar ya nuna mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum, daga cikin Allah madaukakin sarki, daga cikin rahamarsa, linta lahum, ya sanya ka zamo mai sassauci.
A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta faddan, da ka kasance mai kakkausar mu'amala, ghalizal qalbi, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, lan faddu min hawli, da kowa ya watse ya kama gabansa sun baka kai kadai, kowa zai ji wannan da'awar? Babu wanda zai saurara. Wannan tasa Allah ya ƙara maimaita mana wannan kiran a Suratu Taha, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam za su je wajen Fir'aun tare da ɗan uwansa Annabi Harun. Mu duba duk abin da Fir'auna ya yi. Ana rabbukumul a'la, idan akwai wani ubangijin to shi shine sama da wannan ubangijin, a'la, shi sama yake da kowa. Kuma mafi munin abin da Allah ya tsana wanda baya so shine ka sanya masa kini, ka sanya masa kishiya. Amma duk da haka ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ma'ana ku gaya masa zance mai taushi, zance da zai fuskance ka, zance da zai sa zuciyarsa ta taushi ya gam ainihin wato ka gamsar da shi. To al'ummar da muke kira a yau, shin al'umma ce da zuciyarta ta kama da zuciyar Fir'auna? Ban jin kafircin al'ummar mu ta kai kafircin Fir'auna. Kenan nahnu min babi aula, mu ne muka fi cancanta da mu sanya arriq, tausasawa da san al'ummar waɗanda muke kiransu, mu ji a matsayin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin dangane da al'ummarsa. Ma'ana mu dinga ƙoƙarin ɗinke wannan al'umma ba ƙoƙarin tarwatsa ta ba. Mu dinga jin idan wani ya shiga wuta ta ɓangaren jahilcinsa ko rashin fahimta, kamar ɗan uwanka ne ya ɓalgace, za ka ji zafin rabuwa da wannan ainihin wato fitar tasa daga cikin harka ta daidai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana, dole ne mu dinga jin wannan yan uwantaka. Mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a sa'irul jasad bil humma was sahar. Sauran gangan jiki idan wata gaba ta yi ciwo, ta yi zazzaɓi, sai su ma su dinga ainihin wato kama jin zafi da raɗaɗi. To don haka ana buƙatuwar cewa mu ɗinke, mu dinga sanya taushi a cikin wannan al'umma. Sannan uwa uba, wa shawirhum fil amri, ka shawarce su a cikin al'amari. Wannan fa khitabun ne lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam khitab, khitabun lin nabi, khitabun ne ga dukkanin wani mai da'awa a matsayin mu na masu kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za a ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shawarci waɗanda suke sahabbanka, na'am, ba ana nufin ya shawarce su cikin wahayi ba. Allah ya san ba zai shawarce su cikin wahayi wanda aka saukar ba, ma'ana cikin al'amura ijtihadiyya wanda wahayi bai zo ya sauka da su ba. Wannan za mu fahimta baro-baro kamar yadda ya zo a cikin littattafa na siyar irin su Asiran Nabawiyya ta Ibnu Hisham rahimahullahu ta'ala, wanda kuma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da yawa. Ma'ana lokacin da aka fita yaƙin Badar, sananne ne wajen yan uwa ɗaliban ilimi, mun karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo wajen Badar ɗin nan, sai ya ga bar a sauka a wani wuri wanda a tunaninsa nan ne yasluh da a sauka domin a fara shirin yaƙi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Hubab ibn al-Munzir, ya ce ya Rasulallah, a hada manzilun anzalaka Allah Tabaraka wa ta'ala am huwa al-harbu wal makida? Shin wannan wuri ne da Allah ya saukar da kai, aka yi wahayi aka ce a sauka? Ka duba ladabi. Shin wuri ne da aka yi wahayi a sauka? Dan idan wahayi ne dama babu ta cewa a ciki. Wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dan haka sai istifsari ya ji cewa wannan wahayi ne ko ba wahayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan la, huwa ra'yu wal makida wal harb, ma'ana ra'ayi ne da kuma dabaru istratijiyya na yaƙi, ba wai wahayi ba ne aka saukar. Sai Al-Hubab ibn al-Munzir ya ce to shi ko yana gani in dabara ce ta yaƙi nan ba daidai ba ne mu sauka ya Rasulullah, mu matsa wurin can mu je mu sai tsara akan wannan ma'u Badr, ma'ana a killace wannan ruwa na Badar ta yadda su suke da sai tsara, suke da iko a kansa. Kuma haka aka yi, Annabi ya sauka daga kan ra'ayinsa ya ɗauki ra'ayin Al-Hubab ibn al-Munzir, kuma Allah ya ba da nasara. Su 314 zuwa da 15, su kuma kafirai su kusan 900 ko 900 da wani abu, amma Allah ya ba su nasara.
Da me? Da shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka daga cikin waɗanda suke sahabbai makusantansa. Idan har Annabi zai ɗauki shawara a matsayin yaƙi na farko babba da ba a taɓa ganin irinsa a musulunci ba a farkon al'amari, ina ga mu kuma a yau? Idan Allah ya baka ƙabuli na da'awarka ta karɓaɓu, idan ka faɗi wani abu ka zo kai taraju'i ka nuna ba daidai ba ne, ko kuma gabanin ka isar da wani saƙo ka nemi experts, ma'ana ƙwararru masana a wannan ɓangaren, ka shawarce su ya wannan lamari yake. Al-ihatatu la takun li ahad, yan uwa. Galibi gamewa a ce kowa ya san komai, magabata ma abin ya nemi musu wahala, ballantana mu da muka biyo bayan su, wanda abin da muka rasa shi yana da yawa ƙwarai da gaske. Don haka da'awar tana buƙatar ka tattaro masana ɓangarori da dama, wanda in ba ku manta ba a siffa ta uku ko ta huɗu da na ambata shine zai ba mu cikakken koyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hoton da'awar gabaki ɗaya ta ɓangarori da dama. Idan ka ɗauko makusanta masana ɓangarori da dama suna baka shawara a wajen isar da wannan sako, sai ka ga musuluncin yana ci gaba, ana madalla da shi, ba a zamo ana ainihin wato ni yasu da ko kuma wannan abin daga ina yake ba. Ma'ana abin da nake so na ce, mu cire da'awar ananiya, ma'ana ni ni ne, in ba ni sauti na aka ji ba babu sautin wani. Sautin musulunci shine sauti, yan uwa. Mu isar da saƙon musulunci shine babban hadafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babban hadafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne ta sa suka yada musulunci a ko'ina, suna yawa suna ƙara isar da saƙon musuluncin. Amma a yau muna yawa ana mana yankan baya, kuma sirri ne, duk al'ummar da za ta zamo tana yawa tana ci baya, ba yawanta yana kawo mata ci gaba ba, akwai ba matsala. Kuma ba haka Allah da manzonsa suke so ba. Dole ne irin wannan bita, Doktor, Allah ya saka muku da alkhairi, a dinga yawan yi mana ita, mu dinga tasqifin kwakwalenmu, mu san menene ma musulunci, me ake buƙata da mu. Idan yan uwa ɗalibai muka fahimci wannan, zai mana sauƙi wajen isar da shi a cikin masallatai da kuma sadar da shi a dukkanin inda ya kamata.
أعزائي المشاهدين، الآن مع رئيس هذا المركز الذي نظم هذا العمل الخيري ونستمع منه إن شاء الله. السلام عليكم يا شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا.
اسمك يا شيخ؟
اسمي محمد صالح هارون، مدير مركز إحياء اللغة العربية والثقافة الإسلامية.
أنت ما شاء الله كرئيس لهذا المركز، إذا ماذا تقول على هذا الاحتفال أو أقول أو ما يسميه بتثقيف الدعاة والأئمة لنرحب بشهر رمضان؟
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرة أخرى نشكركم على هذه الفرصة السعيدة التي أتحتموها لنا. كما ترون هذا البرنامج هو طبعا ضمن النشاطات والبرامج التي يقوم بها هذا المركز، مركز إحياء اللغة العربية والثقافة الإسلامية بدولة نيجيريا. ودورة تثقيف الأئمة والدعاة واحدة من هذه النشاطات، حيث يقدم هذا المركز هذه الدورة سنويا في مثل هذا الشهر، شهر شعبان، يعني الذي بعده مباشرة يأتي شهر رمضان، وهو استعدادا وتحفيزا لتقريبا يعني الأئمة والدعاة، خاصة لما يقوم به من الكثير من البرامج والنشاطات الدعوية خلال شهر رمضان المبارك. فطبعا هذه الدورة تحفز الأئمة وتحفز الدعاة وتساعدهم أيضا في فهم الواقع حتى يواجهوا التحديات ويقوموا بأعمالهم على أكمل وجه وصورة جيدة. نعم.
وما الذي جذبكم على تنظيم هذا العمل الخيري؟
طبعا هناك عدة أسباب التي دفعتنا إلى تنظيم هذه البرامج والأنشطة. من أهمها هو يعني مكانة الأئمة والدعاة في المجتمع. فطبعا العمل الدعوي والعمل الإرشادي عمل كبير، وله دور كبير في تغيير المجتمع. وطبعا مثل هذه الأعمال الدعوية تساعد كثيرا، وهؤلاء القائمين بهذه الأعمال يحتاجون إلى بعض الإرشادات وبعض التوجيهات حتى يقومون بأعمالهم كما ذكرنا سابقا. فطبعا المركز رأى أهمية هؤلاء المكان ومكانتهم ودورهم البارز في تطوير المجتمع، فبناء على ذلك خصص هذا المركز دور تثقيف الأئمة والدعاة حتى يكون لهؤلاء الدعاة والأئمة نصيب من هذه البرامج والنشاطات التي يعدها مركز إحياء اللغة العربية والثقافة الإسلامية لتغيير الأجواء ولجلب الكثير من المصالح والأعمال الخيرية في هذا المجال. نعم.
الحمد لله. وكم عدد المشاركين وجدتم الآن؟
نعم، طبعا المشاركين في السنة الماضية كانوا 100 شخص، والحمد لله هذه السنة كان عدد المشاركين 200 شخصا الذين يحصلوا على شهادة للمشاركة. والأعمال التي يقوم بها هذا المركز يعني خاصة الأعمال الدعوية كلها مجانية، الشهادات والوجبات، وأيضا حتى الترحيلات في بعض الأحايين خاصة للذين يأتون من بعيد تكون يعني مجانية، يقوم بدفعها أو يقوم بسدادها المركز لهؤلاء المشاركين، وكل ذلك دعما لهم ورغبة يعني في تقديم الكثير الكثير في خدمة المجتمع وديننا الإسلامي. نعم.
الحمد لله وجزاكم الله خيرا. وأخيرا ماذا تقول لقناتنا قناة عرب هاوسة تي في؟
والله هذه القناة نشكرها جزيل الشكر، وليس لدينا كلمة الشكر التي تستحقهم سوى أن نقول لهم جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وفعلتم الكثير ووقفتم معنا. ليست هذه هي المرة الأولى التي تأتون لتغطية برامجنا وأنشطتنا، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يساعد هذه القناة وأن يطورها أكثر، ونشكرهم جزيل الشكر على الفرصة التي تتاح لنا، فجزاهم الله خيرا.
Ya ustaza, ya sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khadija Abdulkarim Hassan.
Masha Allah ya ustaza Khadija. Wannan taro na ga kina ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya shi. To alhamdulillah, menene babban hadafin da ya sa kuka shirya wannan gagarumin taro na wayar da kan limamai da kuma masu da'awa?
To alhamdulillahi, yana ɗaya daga cikin hadafinmu musamman wannan bita da muka shirya ta domin wayar da kan limamai da masu yin da'awa. Kuma musamman ganin gabatowar wata mai albarka na Ramadan, muka ga ya yiwu mu haɗa limamai da masu da'awa domin a daɗa tunasar da su, a zabar da su sosai, su fahimci musamman abin da da'awa ta ƙunsa, domin su koma ga mutanensu da suke musamman karkara da lunguna da soko, su zabar da su, su nuna musu musamman hanyar shirya wacce insha Allahu za ta kasance cikin rahamar Ubangiji. Da haka muka shirya wannan samina domin tattaro jama'a baki ɗaya, kai ba ma su kansu masu da'awa da limamai ba, hatta jama'a sosai da mutanen gari da ɗalibai su ma yana da kyau su zo su ji wannan faɗakarwa domin ƙaruwa insha Allah.
To alhamdulillah, kamar ita wannan bita ta kwana nawa kuka shirya, sannan kuma mutum nawa kuka gayyato, sannan kuma kowa zai iya musharaka, wato zai iya halarta, ko kuma akwai wasu mutane keɓantattu da kuka ayyana?
Na'am, wannan bita mun shirya ta ne ta kwana 2, sannan kuma alhamdulillahi mun haɗa aƙalla muna mutanen da suka yi musharaka mutum 200. To amma kuma alhamdulillahi duk mai buƙata ma in yana so zai iya shigowa ya yi musharaka domin ya samu fa'ida, ya samu ilimin da manya-manyan malamai za su gabatar domin shi ma ya yi masa amfani a cikin rayuwarsa.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, yanzu kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan bita da za a gudanar, wacce ko ake gudanar da ita a yau da gobe. Yanzu za mu ji daga bakin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, yaya sunanka?
Sunana Muhammad Nuruddin Usman.
Na ga ka zo ka samu musharaka cikin wannan aiki na alkhairi, daga ina ka zo?
Daga nan birnin Kano nake, kuma ina na zaune ne a unguwar Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Masha Allah, me ka fahimta game da wannan, kuma wani yabawa za ka yi game da wannan aikin alkhairi da aka shirya bita domin tasqif na a'imma wal du'at? Me za ka faɗa akan haka?
Alal hakika wannan al'amari abu ne abin farin ciki, muna godiya ga Allah saboda wannan shiri da ita wannan center ta shirya ta harshen Larabci da bunƙasa addinin Musulunci, ta yi gagarumin tunani, saboda al'amari ne wanda a yanzu halin da musulmi ke ciki na taɓarɓarewar tarbiyya da kuma lalacewar mu'amaloli tsakanin mutane, irin wannan semina da aka shirya ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama hanya ce da zai sa malamai su ƙara sanin hanyoyi da matakan da ya kamata a bi domin a ƙara dawo da mutane kan hanya ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai matsala na malamai a kana cikin saɓani iri daban-daban. Wannan semina tana ƙoƙarin ta ƙara fahimtar da malamai akan yadda za a samu fahimtar juna da haɗin kan juna. Wannan haɗin kai da fahimtar juna yana da matuƙar muhimmanci, saboda in ana rarraba ana saɓani ba za a iya samun nasara ba. Sannan kuma na uku, na fuskanci cewa wannan semina tana ƙoƙarin ta gaya mana tarihin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ina da atba'u tabi'ina suka yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin Musulunci. To hikimomi da matakan da magabatan mu suka yi amfani da shi aka yi nasara. Wannan semina tana ƙoƙari ta diddigo su, ta kwaso su, ta gabatar mana mu almajirai masu aikin wa'azi da ilmantarwa, domin mu koma kan irin matakin farko da aka bi, domin yadda sahabbai Annabi da sahabban suka yi nasara, in mun koma kan hanyar su insha Allah za a yi nasara. Saboda haka da waɗannan matakai guda uku ba ƙaramin alheri ba ne wannan semina, sai mai fatan Allah ya saka ma waɗanda suka shirya da alkhairi.
Amin. Amin ya rabbi. Kamar za mu iya sanin daga wani masallaci ka zo, wani masallaci kake wakilta?
A ni ina wakiltar wata ƙungiya ce, ko kuma in ce wani foundation da ake cewa Sunna Foundation, wanda wata cibiya ce ta yada addinin Musulunci da ƙoƙarin haɗin kan musulmi a nan Kano. Muna kuma ayyuka a dukkanin jihohin nan na arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma muna ƙoƙarin musuluntar da maguzawa, amma cibiyar muna nan cikin unguwar Tudun Wada da ƙaramar hukumar Nasarar nan jihar Kano, Sunna Foundation Kano.
To alhamdulillah, wani kuma kira za ka yi ga sauran santoci haka da organizations domin su samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da shirya waɗannan irin abubuwa na alkhairi?
To gaskiya lokaci yayi da musulmi za mu farka. Ana wa'azuzzuka, ana faɗakarwa a masallatan Juma'a da kuma masallatai na kamsu salawatu, amma sabon tsari na zamani da yadda al'umma ke tafiya a yau, akwai buƙata a zabura, a yunkura, a shiga ƙauyuka da lunguna, domin al'amarin ya wuce yadda ake zato. Akwai buƙata yadda ta abubuwa suka zo na zamani na hanyoyin faɗakarwa da ilmantarwa, ya kamata mu masu wa'azi da faɗakarwa mu rungume su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a shiga lungu da ƙauye, mutanen mu suna can cikin jahilci warwas. Akwai buƙatar mu shiga mu ilmantar da su, mu faɗakar da su, su fahimci haƙiƙa da addinin Musulunci yake da sabon tsarin da rayuwa ke ciki, domin ana da ƙalubale masu yawan gaske. Sannan na uku kuma na ƙarshe, sai in ce hanyoyin da ya kamata a bi wajen ganin cewa musulmi mun ɗora su akan political, social da economic, harkokin yau da kullum na Musulunci, na rayuwar yau da kullum, waɗanda musulmi ake ganin kamar wannan ba addini ba, ruwan addini da su. Lokaci yayi da za mu dawo da mutane su fahimci cewa musuluncin nan ba azumi, sallah, zakka, haji kawai yake da ayyukan ibada ba, mu'amalolin mu gabaki ɗaya, kamar yadda wannan cibiya Allah ya saka musu da alheri sai ƙoƙarin faɗakarwa da ilmantar da wayar da kan al'umma. To lalle ne mu jawo mutane mu fahimci wannan babban aiki ne da za mu ɗora kan insha Allah.
To alhamdulillah, kamar zuwan ku na ga kamar an yi registration ko kun ba da wani abu ne, an nemi wani abu ne a wurin ku ko kuma kyauta ne?
Ai wannan taro gabaki ɗaya daga farko har zuwa ƙarshe ko bai kyauta ne. An ba mu guri mun zauna kyauta, ana koyar da mu kyauta, ana wayar da kanmu a kyauta, sannan ma da hatta dishe shirin abubuwa nan ne, lunch da tea break da sauransu, komai da ake gurin kyauta ne. Sai mai fatan da su wanda suka shirya da jami'a da sauran wanda suke ba da gudunmawa su, Allah ya saka musu da alheri. Muna fata ma dai wannan yadda aka yi mana ɗin nan, Allah ya sa a ci gaba da ba wai su ɗaya a shekara ba, a dinga akalla sau uku a shekara. Wannan yana da matuƙar muhimmanci bisa halin da al'ummar Annabi ke ciki a Najeriya a yau.
To alhamdulillah, wannan kenan. Me kuma zaka iya faɗa game da tashar mu ta Arab Hausa TV?
To wannan tasha ce waje alhamdulillah duk musulmi ya san cewa a duniya a yau, ba wai da na gan ku ba, a Najeriya mu ta yau da wuya ka ga wata tasha wadda abin da ake yi na ƙoƙarin yaɗa harshen Larabci da addinin Musulunci da wuya a samu kamar ku. Saboda haka muna yaba ƙoƙarin ku, muna kuma fatan Allah ya sa a ƙara bunƙasa ayyukan da ake, yadda za a dinga yaɗuwa, za a yaɗa programs ɗinku da aikace aikacen ku su ratsa kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Amma hakika kuna ƙoƙari, sai muna nan ma taimako addu'a kuma Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku alheri. Hakika kun yi nasara kuma kuna ci gaba nasara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا بك يا دكتورة، من أين أتيت؟
من كلية التربية الفيدرالية كانو.
ما شاء الله، وما الهدف الذي جاء بك هنا؟
هذه ال workshop والله أعجبني جدا، الندوة أعجبتني جدا لما شفتها على التلفاز، فأردت أن أجيء هنا لكي أنتفع وأسمع ماذا يقال فيها.
وما الذي استفدت منه هنا؟ لأنني رأيت أن أحد واحد من الشيوخ والحن الثاني يلقي المحاضرة، وماذا استفدت منهما؟
والله استفدنا كثير. أولا استفدنا الصفات الداعية الناجحة، الصفات التي لابد أن يتصف بها الداعي قبل أن تنجح دعوته. والله انتفعت كثير، انتفعت كثير من هذه الصفات.
الحمد لله. وما الذي سوف يعجبك في هذا الاحتفال؟
ولا أعجبني جدا لأنهم لما جئت هنا لا أدري أنهم سيؤتينا الشهادة والشراب والطعام. والله ما سمعت بهذا قط في هذه المدينة. كنا إذا نريد أن نشارك في أي ندوة، نحن الذين نعطي ندفع رسوم الندوة، رسوم التسجيل وكل شيء وكل شيء.
ولكن الآن مجانيا فيما يبدو.
الآن مجانا. والله أعجبني هذا جدا، وكنت أفكر لما هذا، من أين وجدوا الرسوم، الفلوس يعني. والله سرت جدا.
الحمد لله، هذا جهد من مركز إحياء اللغة العربية والثقافة الإسلامية، والحمد لله نتمنى لك كل الخير والتوفيق. وما خطابك الأخير لقناتنا قناة عرب هوسة تي في؟
الخطاب الأخير، نشكرهم وندعو الله أن يجزيهم كل الخير، وأقول لهم واصلوا.
الحمد لله. السلام عليكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya sunanki Saida?
Sunana Fatima Ismail.
Daga wace mu'assasar kika zo?
Na zo ne daga jami'a, daga wannan Al'ilmu Khairul Jihad Women Center.
To alhamdulillah, kamar mai da mai kika fa'idantu a cikin wannan babban taro na aikin alkhairi da aka gabatar a kan limamai da masu da'awa?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na fa'idantu da abubuwa da yawa gaskiya. Daga ciki akwai bayanin da malam yayi na sifatu da'iya. Sannan na biyu kuma akwai bayanin da malam yake yi akan wannan tahaddiyatul aulama. Shi ma yana daga cikin abin da muka amfana da shi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, kamar kina da wata makaranta ko?
Akwai makaranta, ina da makaranta, mu'assasa ce, Al'ilmu Khairul Jihad, wadda take a unguwar Kwana Hudu Gamadi. Makaranta ce ta mata. Muna kamar karatu ne kamar haka, kamar wanda ya shafi shigen na tsangaya. To kuma kamar mata waɗanda suke da aure, waɗanda ba su samu damar, suna da basira ko sun yi karatu ba su samu shahada ba, to mukan ɗan yi ƙoƙarin mu ga cewa mun yi iya abin da za mu iya mu taimaka musu su samu shahada, tun daga ta sanawi zuwa ta lisans zuwa ta majistir har ma zuwa ta doktora insha Allah.
To alhamdulillah, da kika zo nan sun neme ki ba da wani abu kamar kuɗin tasjil ko kuwa?
A'a, ba wani kuɗin tasjil gaskiya, komai da sauran duk mutanen da muka zo da su kyauta ne.
To wace godiya za ki yi musu wannan santa da ta aikata wannan abun alkhairi?
Gaskiya ina matuƙar godiya da wannan abu gaskiya, kuma ina fata za a ci gaba da yin shigen irinsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
اسمك يا شيخة؟
اسمي رقية عباس عثمان.
من أين أتيت؟
أتيت من أنا طالبة من جامعة الوفاق الدولية.
ما شاء الله. ومن أين أتيت؟ من أين حصلت على هذا الخبر لهذه الندوة؟
الحمد لله، أنا ساكنة في هذا البلد أو هذه الولاية، جمهورية نيجيريا، ولاية كانو، وأنا الحمد لله واحدة من أعضاء هذا المركز. فالحمد لله قد اتصلني بعض الأصدقاء في المجموعة، لنا المجموعة كما علمت. نعم.
الحمد لله. وعندما أتيت إلى هنا، هل طلب منك أن تدفعي أي شيء بالنسبة لهذه الدورة؟
بالحق ما طلبوا مني أي شيء، ولم يطلبوا وما طلبوا من أي أحد كما شاهدت، الحمد لله.
إذا ماذا استفدت من هؤلاء الذين عدوا لهذه المقالات والتنبيه؟ ماذا استفدت منهم؟
الحمد لله استفدت كثيرا حتى لا أستطيع أن أذكر كله في هذا المقام، ولكن بالنسبة للمحاضر الأول الحمد لله استفدت ما على المحاضرين، ما لهم وما عليهم، مما أوجب عليهم في تقديمهم بالنسبة لأنهم أعضاء. ماذا أقول؟ مثلا أنهم كان لديهم الطلبة، فعليهم أن يبلغوا الرسالة. نعم.
الحمد لله. وما خطابك الأخير لسائر المؤسسات والمنظمات بأن يقوموا ويعيدوا أنفسهم بتنظيم مثل هذه الأشياء الخيرية؟
بلى، هذا كثير، إما أن يؤسسوا وإما أن يكونوا عضوة فنجتمع معهم إن شاء الله، لأن هذا من إبلاغ الدعوة.
الحمد لله. وماذا تقولين أخيرا بقناتنا قناة عرب هاوسة TV؟
مرحبا وأهلا بها، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يديم هذه القناة وأن يسعدها بكل ما تستطيع أن تبلغه أو أن تبلغه إلى الناس.
Sunana Ummi Habibiya ne.
Daga wace mu'assasa kika zo?
Na zo daga Under NGO.
Wanda NGO, masha Allah, sannu da zuwa. Me kika fa'idantu da wannan daura da aka shirya domin wayar da kan limamai da masu da'awa? Me kika fa'idantu da shi, kuma me zaki koma wa da yan organization ɗinki, misali tsaraba, domin cewa su tabbatar cewa kin halarci wannan taro?
Eh to, gaskiya na fa'idanci da abubuwa da yawa, musamman ta ɓangaren wajen wayarwa da kai da mutane, jama'a, da wayar musu da kai akan abubuwa da yawa, sannan kuma da yadda ma za ka shiga al'umma ka wayar musu da kai, da ma wani irin al'umma ya kamata ka shiga wajensu, sannan kuma da irin siffar da ya kamata ka je musu. Duk na fa'idanci da waɗannan abubuwa da yawa.
To alhamdulillah, da kika zo, wa ya kira ki dai da farko wannan taro?
Ayan Sammani Hassan Hussein.
Da kika zo, an nemi wani abu a wurin ki na ɓangaren registration ne?
Ba abin da aka nema.
To alhamdulillah, amma me wani yabo zaki musu ita wannan markas na Ihya al-Lugha al-Arabiyya wa Thaqafa al-Islamiyya?
Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai ba kaɗan ba, kuma gaskiya na jinjina musu a ce a irin shekarunsu sun yi irin wannan abun wanda manya ne ya kamata a ce sun yi, amma su ba su yi ba. Sai ga shi yara ƙananu su suka taso suka yi abin da kansu, da jikinsu, da guminsu, ba su nemi taimakon kowa a al'umma ba, su suka yi abinsu da karan kansu. Ya kamata a ce manyanmu su ya kamata su ɗora mu akan irin wannan abun, ba wai a ce mu za mu taso mu ringa yi wa kanmu ba. Ya kamata manyanmu don Allah su ringa ƙoƙari suna yi, mu ma don mu koyi da su don nan gaba, ko da na ƙasan mu in sun tashi su ma za su yi koyi da irin wannan abu.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan kira da kika yi, malama. Wani kira kuma zaki, wani kalma zaki faɗa akan wannan gidan talabijin namu na Arab Hausa TV?
To zan muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, ya sa ku fi haka.
أعزائي المشاهدين، من هنا أتينا لنهاية هذا اللقاء، والحمد لله. نتمنى لكل الحاضرين الخير والتوفيق والنجاح. شكرا جزيلا.